Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannun ku da arzikin sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyo. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Ka damar samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura ko da yaushe. Dan uwa, kamar yadda muka saba kawo muku sabbin platform a wannan tasha namu ta Fasaha Tech TV, yau ma ga wani sabon platform mun kawo muku shi, in Allah ya yarda kuma muna ga za a samu alheri a cikinsa. Kai tsaye yanzu bari mu wuce mu fara rijista ta cikinsa kamar haka. Ni link na wannan WhatsApp nawa zan je in taɓa kai, zan ajiye ma a description na wannan bidiyo, za ka iya zuwa ka taɓa ka yi rijista kamar haka. To gashi kamar yadda kake kallo, na zo na taɓa link nawa da yake WhatsApp. Kai ma kai tsaye kawai da zaran ka taɓa description bidiyo ya shigo da kai gurin da na nuna ma link, za ka iya taɓa shi kamar haka, zai shigo da kai nan. To da fari dai da ya shigo da kai zai kawo ma wata fuska kamar haka. Nan gurin za ka sa lambar wayanka ne amma ban da ziron fari, sannan nan za ka fi wannan lambobi kamar haka ka sa su a gurin. A nan kuma za ka sa passport ɗinka guda shida, sannan a nan za ka maimaita passport ɗin sai ka taɓa rijista. To ni na riga na yi rijista na tun jiya ne zan ce muku ko yau, saboda abin da ya sa ban kawo muku shi da wuri ba ma, na tsaya na tantance shi ne, sannan na yi withdraw, na yi komai, kuma insha Allah duk zan nuna muku a ciki, shi ya sa ban kawo da shi da wuri ba. To ga shi kamar da kake kallo yanzu za ka zo ka taɓa nan idan login za ka yi, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. To da zaran ka taɓa shi, ga shi na kama gurin login, har ga number waya na, ga password ɗina nan gurin, kawai login zan taɓa. Da zarar na taɓa login kamar haka, zai shigo da ni gurin kamar haka. To ga shi nan dai kamar yadda kuke kallo ya shigo da ni cikin platform ɗin kamar haka. Yanzu shi dai kamar yadda kuke kallo nan gurin shine balance ɗina, na cire kuɗina da yake ciki gaba ɗaya, yanzu ₦50 na samu a yau. To ga shi nan dai kamar yadda kuke kallo a halin yanzu. Yanzu dai ga shi kamar yadda kake kallo, a in kai depositing ɗin kuɗi, in ce maka kamar ₦100. To ga shi kamar yadda kake kallo, minimum deposit 2,500 ne a nan gurin, 2,400. Sannan a kwana 90 ga kuɗin da za ka samu 21,600. A nan gurin za ka iya sa 4,500, sannan a kwana 90 ɗin ga nan abun da za ka samu 40,500. Ga shi nan dai kamar yadda kuke gani, ko nawa za ka yi, ko 1,100 ko 5,500 ne. Ga shi nan kuɗin da za ka samu, za ka sa 5,500 a kwana 90 za ka samu 49,500. In 10,000 ka sa za ka samu kwana 90 za ka samu 90,000. Ga shi nan dai kamar yadda kuke kallo. To yanzu a misali idan ka yi depositing ne na 3,000, da zaran ka taɓa kan kuɗin nan sai ka zo ka taɓa buy now. Da zaran ka taɓa buy now ɗin nan kamar yadda kake kallo a halin yanzu, zai shigo da kai nan gurin ne kamar haka. To da wanne za ka yi rijista? Da one ne ko two ne? Za ka iya zuwa ka bar shi a one sai ka taɓa nan gurin kamar da haka. Zai ɗan juya ne, idan ya zarar ya juya zai shigo da kai wani fiska kamar haka. To ga shi nan dai 'yan mintuna suka baka ka gama abun da za ka gama. Ga shi nan nan gurin ka zo ka ɗauki account number su, ka zo ka yi, ga shi nan a nan, ga shi nan komai da komai dai cikin tsari. In ka taɓa yin withdrawing, in ka taɓa yin rijista wani platform ka deposit, komai ka san shi normal normal. Da zaran ka taɓa ka gama, ka taɓa nan gurin da kake kallo, shi kenan ka riga ka yi deposit ɗin, za su sako maka abunka kamar haka. Yanzu ka gani ga account number da za ka zo ka yi copy ɗin shi a nan, sannan ga sunan banki kuma da sunan mutumin da za ka tura wa kuɗi. To da zaran ka zo ka dawo haka ka tura kuɗinka 3,000 kenan, wato ka yi depositing ɗin 3,000, sai ka zo ka taɓa nan gurin. Wato ka gama kenan, shine ba tare da wani matsala ba, in Allah ya yarda za su tura maka kuɗinka a ciki. Yanzu ga shi nan dai da zaran ka gama duk abin da ka yi deposit kuma ka tara kuɗi, balance ɗinka nan har ya kai ₦1,000, kuma kana so ka yi withdraw, don in ba 1,000 ba ko sama da haka ba zai yi withdraw ba. Ka zo ka taɓa wannan ɗan me ɗin da kake kallo kamar haka. Wannan, I'm sorry, kamar ka mutu. Da zaran ka zo ka nan gurin ne za ka kalli withdraw, an rubuta withdraw na wannan. Da zaran ka taɓa shi kamar haka, to zai shigo da kai guri kamar haka. Ka kalli mu total withdraw ɗinmu, abin da muka cire balance ɗinmu 15,600 ne a nan gurin. Gashi nan, nan kuma naira balance ɗinmu abun da ya rage ₦50 ne kawai yau muke da shi a cikin account ɗinmu. Gashi nan, nan ka ga na withdraw ya nuna arrive, ya fita kenan, wato 15,600.
Da zaran ka tashi, idan kana buƙatan zai shigo da kai nan. Ni na taɓa saita bayanai na banki na ne, shi yasa ka kalli ya bar ni a haka. Zan yi na yi withdraw. In kai saita bayanan bankin ka sau ɗaya, za ka ci gaba da yin withdraw ko da yaushe. Yanzu to bari ka saita inda za ka na withdraw, zan nuna maka da zaran ka shigo gurin kamar haka. To gashi kamar yadda kake kallo, dama da zaran ka shigo zai wuce da kai nan gurin ne kamar haka. Yana wucewa da kai, I'm sorry, sai ka zo dai ka saita bayanan bankin ka. Daga zaran ka zo kawai za ka taɓa withdraw ɗin nan kamar haka. Kana taɓa shi, to da zaran ka sa nawa za ka cire, a misali banda ƙasa 1,000, shikenan zai fita, zai cilla ka inda za ka je ka saita bayanan bankin ka, sa sunan bankin ka, ka sa account naka, ka saka sunan account, wannan sunan account ɗin da aka buɗe da shi. Da zaran ka riga ka yi haka, shikenan, baka da wani matsala. Za ka zo ka danna withdraw ɗinka, zai fita kuɗinka ya successfully arrive kamar nawa. To gashi nan, nan gurin za ka ɗauki wannan referral link ɗinka, wanda in ka tura wani abokinka ko kuma wani da ya je deposit ta ciki, kai ma za ka samu wani 10% a cikin abin da ya saka insha Allah. Gashi nan, sai ka zo ka taɓa nan. Gashi nan shine wannan link naka. Da zarar ka zo za ka taɓa copy shi ne kamar haka. Kana taɓa copy na shi, ka riga ka yi copy sa. Gashi kamar haka ne, na taɓa copy, na yi copy successfully, ba wani matsala insha Allahu. Zan iya zuwa in tura duk wanda nake so in dai har zai deposit ko kuma ya register, ba wani matsala, za a samu alheri a ciki. Gashi nan gurin idan kana so ka sauke application nasu ne ba tare da ka shiga wani matsala ko in ce ma ka wani bi ta link ba, kawai ta cikin wayanka da zaran ka taɓa application ɗin za ka shiga cikin abunka, ka je ka yi duk abun da kake so. Sai ka taɓa wannan abu da kake gani. Da zaran ka taɓa shi, za ka zo ka yi sauke app naka ba tare da wani matsala ba insha Allah. Gashi kamar na kake kallo yanzu, don nan gurin inda za ka je ka yi magana da customer care nasu ne, ko ka yi withdraw kuɗi bai fita ba, ko in ce ma ko wani dai matsala kamar haka, ko akan yi ma withdraw da kansu, ban sani ba, za ka iya musu magana ta nan gurin kamar haka. Nan gurin baka login ne, yanzu ka shiga cikin app ɗin, kana so ka yi login, duk account ɗinka biyu ne kenan, sai ka taɓa nan sai ka yi login. Gashi nan dai kamar yadda kuke kallo, komai filla filla mun muku shi sala sala insha Allah. Ina ga ba wanda zai gane ba. Idan har ba gane ba shi kuma, za ka iya zuwa ka tuntuɓe ni ko ka min comment, zan duba, zan maka ƙarin bayani insha Allah. Mun gode, mun gode da kallon bidiyon mu da kuke yi, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.